Dole su zamanto masu haƙuri, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya mata abin da ke sanadiyyar shiga su gidan aljanna. Hadisin Abdurrahman bin Auf, Annabi ya zana abubuwa guda huɗu. Kasan su mata galibi in ana yi musu bayani kan haƙoƙin maza a kansu, sai su ta cewa su dai malamai kullum haƙoƙin maza akan mata. Ko jiya muna darasi, ko yau ne muna darasi ga mata, haka haka suka bada misali. Malamai sai dai su ta cewa ga haƙƙin maza akan mata. Kuma mazan in mun ka haɗu da su muna musu wannan nasiha. Kuma in an haɗu da ku sai a faɗa muku haƙoƙinku, haƙoƙin maza akan ku. Haka su ma mazan in an haɗu da su sai a faɗa musu haƙoƙin matansu akan su. Annabi ya zana abubuwa guda huɗu, yake cewa duk matar da ta kiyaye su, Allah sai ya shigar da ita aljanna. Hadisin Abdurrahman bin Auf, wanda hadisi ne marfu'i, amma sama da sahabi biyar suka rawaito wannan hadisi, akwai Abu Huraira ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa iza sallatil mar'a khamsaha. Annabi yake cewa idan mace ta sallaci sallolinta guda biyar, ta kiyaye salloli guda biyar, Annabi ya ce wa samat shahraha, ta azumci watan Ramadan, watan Ramadan na wajibi ta azumce shi, wa hafizat farjaha, ta kiyaye gabanta ba ta zina, ta kiyaye salloli, ta kiyaye azumi, sannan kuma ta kiyaye gabanta ba ta zina. Ni na huɗu, Annabi ya ce wa ta'at zawjaha, ta yi ma mijinta biyayya. Wallahi in mace na son shiga aljanna, waɗannan abubuwa guda huɗu ne za ta kiyaye. Sai Annabi ya ce qila la hadkhulil jannata min ayyi abwabil jannati shi'iti. Za a ce mata ranar tashin kiyama, shiga aljanna a cikin ƙofar da kinka ga dama a cikin gidan aljanna, wadda ta kiyaye waɗannan abubuwa guda nawa? Guda huɗu. To shi aure kan mu ɗauke shi a ɗan tamori ne, a'a, dole sai an yi haƙuri. Kamar da nace, a kwana ana soyayya, wata rana a ini ana soyayya, kuma wata rana sai kai suka kowa rai ne ɓaci, kowa bai son bayan wani magana, amma sai a haƙuri. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka ba da labari, shine fiyayyen halitta. Allah na haska mana gidan Annabi ne dan mu yi koyi da ɗabi'un.